إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, sakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. A gurguje ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, yau cikin irin ranaku ne wanda ake ce musu ribar kafa ko? Wato shi mumini baya amfani da lokacinsa gurin saɓon Allah ko kuma gurin yin wani abu wanda ba shi ne manufar zuwansa duniya ba. Yana amfani da lokacinsa ne da farag ɗinsa da dama da ya samu gurin wani abu wanda zai amfane shi duniya da lahira. Shi yasa muna gode wa Allah da ya ba mu ikon amfani da wannan dama da muka samu. Yau insha Allah to za mu tattauna ne kan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine silar zuwan mu nan gidan duniya da kuma abin da in ba mun kiyaye shi ba zai iya ɓata manufar zuwan mu duniya. Ina ganin ko haka na tsaya kowa ya fahimta, kowa ya san silar dalili na zuwansa wannan gidan duniya shine danyewa Allah bauta. Duk kuma wani abu wanda zai kawo wannan bautar cikas ya haɗa wani da Allah, wannan zai ɓata sababi ko kuma hikima na zuwansa wannan gidan duniya. Shine za mu tattauna akan tauhidi da kuma shirka. Kamar yadda malama suke cewa, bi dhikri diddi yaz'aru usulud diddi wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya. Yace da ambatan kishiya ne kyawun kishiya ke bayyana, da kishiyan ne abubuwa suke bayyana. Kamar yayin da aka ambaci tauhidi sai ka ga kyawun tauhidi kuma sai ka ga munin shirka. Shi yasa wani nake gaya masa nake cewa yanda Ahlus sunna suke jin daɗi dangane da fahimtar sunna da tsere tauhidi, da kai kake jin wannan daɗin da ba kai wasa da damar ka ba. Shi yasa saboda wanda yake yi shi ya san muhimmancinsa, wanda baya yi kuma bai san muhimmancinsa ba. Shi yasa a gurguje za mu yi bayani kan tauhidi, sa'annan kuma mu yi bayani kan shirka. Abin da ake cewa da at-tauhid a lugha, a yare na larabci, masdar ne. Akan ce wahada yuwahhidu, sai a ce tauhidan, shine asalin kalmar. Akan ce wahada ya kadaita, yuwahhidu yana kadaitawa, tauhidan shine asalin kadaitawa. A yaren larabci shine ja'alu shay'i wahida, a sa abu ya zamanto guda ɗaya, an kaɗaita shi kenan. An gane wannan kenan a lugha. Amma a shari'a malama suka ce shine ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Kadaita Allah da abin da Allah yake banta da shi, nasa ne shi kadai. To ka bashi wannan abin, ka ɗaya tashi, ka kaɗaita shi da shi, baka ba wa kowa ba, saboda na Allah ne shi kaɗai kuma yake ɓanta da shi. Minar rububiyya, na daga ayyuka, halitta, Allah kaɗai shi yayi halitta, ba wanda ya taya Allah. Allah shi ke saukar da ruwan sama, ba mai taya Allah. Allah shi ke azurtawa, bayan Allah ba wani mai azurtawa. Allah shi ke kashewa, Allah shi ke rayawa.
Duk wani aiki na Allah ka kaɗaita shi da shi, ka sa haka a zuciyarka, kai imani da haka. Sannan wal uluhiyya, ka kaɗaita Allah ga dukkanin wani nau'i na bauta. In dai aka ce wannan abu bauta ne, to ga Allah kaɗai kake yin sa. Baka bautata wa wani Allah, baka dogaro ga kowa sai ga Allah, baka kwaɗayin komai a wajen kowa in ba a wajen Allah ba. Sa'annan baka tsoron kowa irin tsoro na ibada in ba Allah kake wa ba. Ka kaɗaita Allah ga dukkanin wani nau'i na bauta. Haka yayin tsanani, in ka shiga cikin wahala da damuwa, babu wanda zaka nemi agajinsa in ba Allah ba. Kaga shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shine idasta'anta fasta'in billah. Haka to duk wani nau'i na bauta na Allah ne shi kadai, baka bawa wani. Hakan nan na uku shine ka kadaita Allah da abin da ya cancanta da shi na sunaye da kuma siffofi na Allah. Kada ka sake ka siffanta wani da siffar Allah. Kar ka sake ka ambaci wani da sunan Allah. Allah shi kaɗai ne cikin sunayensa, ba shi da kishiya. Allah shi kaɗai ne cikin siffofinsa, ba shi da kishiya. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu irin irin Allah. Irin irinsa ma babu. Daga cikin yanda malama suke bayani cikin majazi, aqsamul majaz, akwai almajazu bi ziyada, akwai almajazu bin nuqsan, akwai almajazu bin naqli, akwai kuma almajaz bil isti'ara. To wannan laysa kamislihi shay'un ɗin nan, sukan ce wannan kafin din za'ida ce, wa'ansu kuma suka ce a'a, tana ɗaukan misli ne. An gane kafin ɗin nan laisa ka a matsayin mislu ita ma take. Kaga ma'anar aya shine laisa misla mislihi shay'un. Kaga laisa ka laisa misla mislihi shay'un, babu wani abu irin irin Allah, ballantana ma irinsa. Kaga ai akwai ƙarfi, irin irinsa ma babu, irin irinsa ma babu. Haka Allah walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani da ya zamanto tamkar Allah, babu. Haka Allah hal ta'lamu lahu samiyan, wannan istifhami ne amma da ma'anar korewa, ai babu wani wanda ka sani ke kama da Allah, babu shi. Kaga wannan shine tauhidi. A gurguje kamar yadda ne bayani nace hikimar halittar bayi shine su zo su bautata wa Allah. Akwai ayoyi cikin Alkur'ani masu yawa. Cikin suratul Zariyat Allah ke cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci mutum ba da aljan. An gane, wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba illa liya'budun, sai dan su bauta. Wato kamar Allah yana gaya ma hikima gaya ta halittarka. An gane, manufar zuwanka duniya shine bautar Allah. Allah ya ce bai halicce ka ba sai dan kai masa bauta. Haka Allah Maɗaukaki yake faɗi a cikin suratul Nahl. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce haƙiƙa lallai mun aika manzo cikin kowace al'umma. Me manzon nan zai yi? An at-ta'liliyya. Sai Allah ya ce an i'budullaha, dan su bautata wa Allah. Kaga Allah ya yi halitta dan a bautata masa. Allah ya aika manzo ko ina dan a yi masa bauta. An i'budullaha, dan su bautata wa Allah. Wajtanibu taghuta, su kuma nisanci ɗagut.
Kaga wannan shi ma hikima ne na aika manzanni, kamar yadda hikima ne na halittar ɗan adam. Haka a cikin suratul bayyina Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah ya ce wa ma umiru, ba a yi musu umarni ba su bayi, illa liya'budu Allah, sai dan su bautata wa Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake bauta gare shi, suna yi saboda Allah kaɗai, hunafa, suna masu kaucewa shirka. Kaga wannan shine umarnin da Allah ya yi. Allah bai yi halitta ba sai dan bauta, sai dan tauhidi. Allah bai aika manzo ba sai dan bauta, sai dan tauhidi. Allah kuma bai yi umarni ba sai dan a yi tauhidi, a yi bauta. Haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Isra Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Allah ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya shara'anta, ya yi umarni, Allah ta'budu, da cewa kada ku yi bauta illa iyyahu, sai dai gare shi kadai. Kaga Allah ya yi wa bayi umarni wanda shine silar halittarsu, shine su yi bauta wa Allah. Haka Allah ya haramta wa bayi su yi shirka, wanda idan muka zo insha Allah gurin bayanin shirka za mu bayani in Allah ya yarda. Haka hadisi wanda ke bayani dangane da haƙƙi da Allah ya ɗora wa bayi da kuma haƙƙin da bayi ya ɗora wa kansa idan bayi sun cika wancan alƙawari. Hadisin Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, wanda wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi. Mu'adh bin Jabal ke cewa kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wa sallam ala himarin faqala ya Mu'adh atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Qala qultu afala ubashiru an-nasa? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Yace na kasance a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan jaki. Sai manzon Allah ya ce ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az, ya ce atadri ma haqqullahi ala al-ibad, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi wanda Allah ya ɗora musu? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma shin ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Ka ji adalci. Shi yasa wato mulkin Allah ya bambanta ga dukkanin wani mulki na mai mulki. Wani in ya samu fawa akan ka zalunci zai yi ko? Amma ka duba Allah da jin kansa, shi ya halicce ka, wancan kawai ganin ka yayi, amma ga wanda ya kirkire ka daga babu ya samar da kai, amma saboda adalcinsa, saboda rahamarsa ya ce a kai ɗin kana da haƙƙi a kansa. Sai ce to ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allah da manzansa ne suka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'az, haƙƙin bayi akan Allah shine su yi masa bauta, kada su haɗa shi da komai. Wannan haƙƙi kenan. Yace kuma haƙƙin bayi akan Allah in sun yi wannan kenan, ba zai azabtar da wanda bai haɗa shi da komai ba. Wato wanda bai wa Allah shirka ba, Allah ba zai masa azaba ba. Haka akwai hadisi na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Mu'az zuwa garin Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke ce masa ud'uhum ko ud'uhum ila sha'arati an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa inhum ata'uka lidhalika fa'alimuhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ata'uka lidhalik Fa'a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Da Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aika Mu'ad dan Jabal, ya ce ka kirawo su, farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine zuwa su bautata wa Allah. Kaga kamar manzon Allah yana gaya wa Mu'az su yi abin da dan shine suka zo nan duniya. Cikin bautar kada su haɗa kowa ga Allah. Kuma lallai ni annabin Allah ne, manzon Allah ne, ɗan aiken Allah ne. Sai ya ce idan su sun bi ka akan haka, to sai ka sanar da su cewa Allah ya faralanta musu salloli biyar cikin dukkanin rana da dare. Idan sun bi ka ga haka, to sai ka sanar da su Allah ya faralanta musu zakka, wacce ake karɓa daga wannan masu kuɗinsu ake mayarwa ga talakawa. Kaga farkon abin da manzon Allah ya fara gaya wa Mu'az da ya aika shi Yaman shine ya kira zuwa ga tauhidi, wanda duk wata bauta tana samun tsayuwa ne inda akwai tauhidi. Yayin da mutum ya yi bauta babu tauhidi a cikin wannan bautar, kamar mutum ne ya yi sallah ba tare da alwala ba. Idan mutum ya yi sallah ba da alwala ba, da Allah yana da sallah? Bai yi sallah ba. Shi yasa ita ma ibada idan aka yi ta babu tauhidi a ciki, to Allah maɗaukacin sarki ba zai karɓa ba. Daidai yake da an yi sallah ba da alwala ba. To saboda tauhidin shine aslul usus, wannan shine kai aslul usul, shine aujabul wajibat, shine awwalul wajibat. Kuma sai ya ce ka sanar da su farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Saboda komai ana gina shi ne akan tauhidi. Shi yasa mai Akhdari ke cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Sannan ya ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi, ko ka ahkami salati wa taharati was siyami. Sallah ana yin ta ne bayan tauhidi. Haka tsarki ana yin sa ne bayan tauhidi. Haka hajji ana yin sa ne bayan tauhidi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon da a wasa tauhidi ya fara kira. Sai da shekara 13 a Makka kawai kira yake zuwa ga a tabbatar da tauhidi kadai. Wato saboda shine foundation na dukkanin wata ibada. Shi yasa in bai tsayi ba, to dukkanin ibada babu ita, ta ɓaci, kuma ba za ta amfani mai shi ba gobe alkiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yana kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya haɗa wani kowaye da bautar ubangijinsa. Idan ana maganar tauhidi ba a maganar matsayin bawa, kowa a ƙasan Allah yake, ba wani wanda ake sa shi tsaran Allah. In ana maganar tauhidi, duk matsayin mai matsayi, duk darajar mai daraja, duk ƙiman mai ƙima a ƙarƙashin Allah yake. Shi yasa idan ana maganar tauhidi baka cewa a wa'annan bayi ne na Allah, suna da kusanci wa Allah, suna da matsayi, ka ce a'a za a haɗa su da Allah. A'a, ba a haɗa su da Allah. Kamar mala'iku, Allah ya faɗi ya ce bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu. Allah ya ce bal ibadun mukramun. Allah ya ce bari dai bayi ne masu karamci, masu girma a wajen Allah. Kaga suna da girma, har gashi ma la yasbiqunahu bil qawli, kafin Allah ya faɗi ba sa yin riga malam masallaci su faɗi.
Kaga suna girmama Allah kenan. Haka kuma gurin sabo ba sa saba wa Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah, suna aikata abin da Allah ya musu umarni ne. Amma ba za ka ce za ka sa su kishiya wa Allah ba. Matsayinsu ƙasa yake da na Allah. Ba a ɗaukan haƙƙin Allah kuma a basu. Shi yasa ɓangaren shirka ba a hango matsayin wanda ka haɗa da Allah. Da wanda ya haɗa Allah da gunki, da wanda ya haɗa Allah da annabi, duk sunansu kafirai, duk sunansu mushrikai. Ba a cewa a'a wannan mai matsayi ne a wajen Allah, dan haka ya cancanci haƙƙin Allah, ba a haka. Shi yasa ranar alkiyama Allah ya ce yawma na'shuruhum jami'an. Allah ya ce wa yawma na'shuruhum thumma na yau ayar ya salam, ba wannan ayar ba, yawma na'shuruhum. A dai mahallin shayi cikin ayar shine thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i alladhi iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. Shine dai mahallin shayi. Dan ka san ba a janyo alqur'ani bil ma'ana. Nan ka ce ai ma'anar ta kubce ko ayan lafazin ya kubce, tsaya ka janyo. A'a, na hadisi ne dai ka dai iya yin wannan, amma wannan yanda Allah ya faɗi haka zaka ce. To Allah maɗaukacin sarki ya ce ranar da za mu tada su mu tattara su, su bayi, Allah ya ce summa naqulu lil mala'ikati, sa'annan sai a ce wa mala'iku a ha'ula'i iyyakum, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin wa'annan ku suka kasance suna bautatawa? Su ma mala'iku za su barranta su ce bal kanu ya'buduna aljinna, ai ya Ubangiji dai bara aljanu suka kasance suna bautatawa, aktharuhum bihim mu'minun, mafiya yawan su da su suka yi imani. Kaga mala'iku kenan. Ga Annabi Musa, ga annabi Isa kai. Annabi Isa Allah zai ce masa a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Shi ma ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ko an i'budu Allah rabbi wa rabbakum, har dai zuwa ƙarshen aya. Kaga shi ma haka Allah zai masa. Bayan kuma Allah ɗin ya san bai ce ba, amma saboda Allah ya nuna kishinsa baya sakewa idan aka haɗa shi da wani. Ai da akwai zalunci, shi ya halicce ka, kake shaƙan masa iska, ya baka lafiya, ya azurta ka, ya ma ƙafafu, ya ma ido, ya ma kunne, ya ma dukkanin wani ni'ima, sannan ya ce ka bautata masa. Sannan kuma sai ka je ka ɗau wannan haƙƙi na bauta kake ba wani. An yi adalci a nan? Kaga an yi zalunci. Kamar mutum ne yana da bawa, shi ya sai bawan nan da kuɗinsa, ya tura shi ya yi aiki. Kullum in ya je ya yi aikin, ba shi yake kawo wannan kuɗin ba. Ya yi adalci da Allah? Bai yi adalci ba. Ballantana wanda ya halicce ka daga babu, ba kai Allah ya samar da kai, kuma ya ce kai masa bauta. Kaga ai babu zalunci da ya fi ka ɗau wannan haƙƙi na bauta ka ba wani Allah. An gane, shi yasa dole ne a tsaye da tauhidi. Dukkanin ayyuka suna tsayuwa ne idan tauhidi ya tsayu. Kuma kamar yadda muka ce, tauhidi shine silar zuwan mu nan duniya. Kowa ya zo ne don tauhidi. Sa'annan tauhidi shine silar aiko annabawa. Kowane annabi da ya zo, ya zo ne don ya tabbatar da tauhidi. Shi yasa malama suka ce dinul anbiya'i wahidun, dinin annabawa ɗaya ne, shari'a ce ta bambanta. Kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma asalin addinin duk guda ɗaya ne. Kowane annabi Allah ya aiko shi ne don a bautata wa Allah.
Da la ilaha illallah Allah ya aiko shi. Kamar yadda muka karanta aya ɗazu, Allah ke cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa lallai mun aiko manzo cikin kowace al'umma dan su bautata wa Allah su kuma nisanci duk abin da ake bautata koma bayan Allah. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul anbiya. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nu'i ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba kafin ka. Allah ya ce illa nuhi ilayhi, face mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu cewa lamarin la ilaha illa ana. Allah ya ce masa babu abin bauta bisa cancanta face ni, fa'budun, dan haka ku yi mun bauta. Haka Allah maɗaukacin sarki dai ya faɗi a wata ayar. Allah ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Allah ya ce ka tambayi waɗanda muka aiko kafin ka daga cikin manzanninmu, shin mun sanya wa'yansu ababen bauta da ake bautatawa koma bayan Allah Ar-Rahman? Haka a wata ayar cikin suratul A'raf Allah ke cewa laqad arsalna nu'an ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Kaga annabi Nuhu shine farkon manzo. Allah ya ce haƙiƙa mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Faqala sai ya ce musu ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bautata wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta waninsa, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Yace lallai ni ina jiye muku tsoron azaba ta rana mai girma, shine ranar alkiyama. Hakan nan annabi Salih, Allah ya ce wa ila samud akhahu saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Allah ya ce hakan nan zuwa ga samudawa muka aika musu ɗan uwansu shine Annabi Salihu, ya ce musu ya ku mutane na ku bautata wa Allah, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba. Hakan nan zuwa ga Adawa Allah ya aika musu annabi Hud cikin suratul A'raf. Allah ya ce wa ila adin akhahu huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Allah ya ce hakan nan zuwa ga Adawa muka aika musu ɗan uwansu, wato daga cikin mutanensu kenan, jinsinsu shine annabi Hud. Yace ya ku mutane na ku bautata wa Allah, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba. Yace shin yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Hakan nan dai zuwa ga Madiyan Allah ya aika annabi Shu'aib, shi ma yake gaya musu ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka kowane annabi in ya je cewa yake wa mutanensa su bautata wa Allah, ba su da wani abun bauta in ba Allah ba. Shi yasa malama suka ce dinul anbiya'i wahidu, addinin annabawa guda ɗaya ne. Kowane annabi ya zo da musulunci. Inna ad-dina inda Allahil islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani musulunci a matsayin addini to ba za a karɓa masa ba. Ranar alkiyama kuma yana daga cikin asararru. Amilatun nasiba kenan, tasla naran hamiya. Mutum yayi aiki tukuru shine kaɗe-kaɗe cikin dare, amma kuma tunda ba a tsarin musulunci yayi ba, idan ya mutu ranar alkiyama wuta zai shiga, saboda babu addini da Allah ke karɓa in ba addinin musulunci ba. To kaga gaba ɗaya wannan kenan. Shi yasa kaga asalin halittar mutum an halicce shi ne dan tauhidi. Akwai 'yan bid'a suna faɗi, amma ina ganin idan akwai tunani mai kyau zaka ga wannan ba girmama ma manzon Allah ba ne. Sai mutum ya ce ma a Ai an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Shi a tunaninsa girmama manzon Allah ya fa. Amma yanzu da Allah mu sa wannan magana a sikeli. A matsayinka na a matsayinka musulmi yanzu masoyin manzon Allah, da Allah inda zan ce ma da Allah kai a ganinka a tunaninka Allah zai yi tsinannen abu dan manzon Allah, kowa zai ce ah, ko ba manzon Allah ba, ko wani wanda yake da daraja ta ƙasan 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 manzon Allah sallama ba ka jingina masa wannan ba, a ce ga wani tsinannen abu inda yana da kima a wajen Allah ko? To manzon Allah ya faɗi cikin hadisi ya ce ad-dunya mal'unatu, ya ce duniya tsinanniya ce. Haka manzon Allah fa ya faɗi. To yanzu Allah tsinannen abu ka jingina shi kace an yi shi dan manzon Allah. Haka kuma a wani hadisin manzon Allah ya faɗi ya ce da a ce duniya tana da ƙima a wajen Allah kwatankwacin fuka-fiki na sauro, to da kafiri ko maƙwalwa ɗaya ta ruwa ba zai sha ba a cikinta. Haka ya ka kwat so ɗaya. Amma saboda ba ta da kima a wajen Allah sai ka gan shi, shi bai imani ba da Allah, amma yana da ƙaton gida, yana da mota wanda in ya wuce sai kaga ana nuna ta. Duniya kenan fa ba ta da kima a wajen Allah. To nan kaga a tunani bai kamata abin da yake ba shi da kima ba ka jingina wa manzon Allah ko? Amma shi mai shi a tunaninsa girmama manzon Allah yayi. To kuma duk abin da ya haifar da wannan shine alqawlu ala Allah bila ilmi, wanda yana daga cikin kaba'irin zunub, faɗin abu game da Allah ba tare da ilimi ba. Manzon Allah shi dai bai ce ba, kai ne kace. Inda manzon Allah ne ya faɗi da wani zai tsaya inkari? Ba wanda zai, dole ka yadda. Yana daga cikin ka yadda ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi manzon Allah ne, shine tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Inda manzon Allah ne ya faɗi to sai ka yadda ma da wannan magana, sannan ka yadda da manzancin manzon Allah, amma ba shi ya faɗi ba. To haka suke, sai su buga abu da kwakwalwarsu. In suka buga suka faɗi, in ka ce kai, sai su ce to kaji maƙiyin manzon Allah ne. Kuma fa shi ya ƙirƙiro fa ya faɗi, shi ya kiɗansa ya yi rawansa, ya faɗi abinsa, ka ce ba haka ba, sannan ya ce kai maƙiyin manzon Allah ne. Kuma ba manzon Allah ne ya faɗi ba fa, shi ne dai ya faɗi. To nan kaga ko wannan aya ta ƙaryata. Allah ya faɗi sanadiyya hikima na halittar mu shine mi masa bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Haka Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. Kaga Allah ya riga ya faɗi sanadiyyar zuwan ka duniya. Amma idan daraja ne da kima, wallahi manzo Allah ya fi kowa. Babu wani ma wanda za a haɗa shi, babu. Kamar yadda wani ke cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu faqad sasa insa al-khalqi qurran wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yasha wala huwa yasha. Yace akan kowane ɓangare Allah ya fifita ɓangaren Annabi Muhammad akan komai. Yace ya faralanta addinin sa, ya sunnanta shi. Yace kai koma ka ƙara gani cikin halitta kamar Annabi Muhammadu ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Haka shine shugaban annabawa, babu ya shi kowane annabi sai ma ranar alkiyama ko za a je gurin wannan annabi. Annabi Adam ya ce a aini yau ta kaina nake, Allah ya yi fushin da bai taɓa ba kuma ba zai yi irinsa ba a nan gaba. Ya ce ni da Allah ya hane ni gabarin cin ganyen bishiya na saba wa Allah. Ya ce ku tafi zuwa ga annabi Nuhu. Bayi su je su ce wa annabi Nuhu innaka anta awwalur rusul ila ahli al-ard. Kai ne farkon manzo zuwa duniya. Baka ga yanayin da muke ciki ba ne, ka roƙa mana Ubangijinka, ka neman mana ceto. Sannan shi ma ya ce a'a, shi ma gashi gashi aje har sai an je gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya je yayi sujjada wa Allah, yayi wa Allah kirari da kalmomin da ba a taɓa yi wa Allah kirari da su ba, a ranan ne Allah zai kimsa masa. Sannan Allah ya ce irfa ra'sak wa qul tusma wa sal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka fada ana ji, tambayi a baka, nemi ceto a baka ceto. Haka in maganan matsayi ne, amma ba shi ke nuna kawai ka cika ƙoshi, ka yi tunani, ka ƙirƙiro abu ka ce a'a ai wannan kaza ne. In kuma wani ya ce a'a, ka ce a'a maƙiyin manzon Allah ne. Kaga kamata yi ka samu aya ko hadisi da manzon Allah ya faɗi. To nan kaga dai sanadiyar zuwan mu duniya shine bautar Allah. Haka Allah ya faɗi, haka kuma manzon Allah ya faɗi. In ka ji saɓanin wannan, to ƙanzan kurege ne. Shi yasa a gurguje duk kuma wanda ya tabbatar da wannan tauhidin shine zai shiga aljanna, dan shine ki na shiga aljanna. Shi yasa ka sake kayi wasa da wannan tauhidin. Kamar yadda nan muka yi bayani, akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. Wannan mun gama da wannan kenan ɓangaren tauhidi. Cikin aikin Allah shi shi kadai ne, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake ba da lafiya, shi ke azurtawa, shi ke saukar da ruwan sama. Duk wani aiki da ka gani Allah shi kadai yake wannan aiki. Dole ka yi imani da haka a zuciyarka. Kada ka sa wa wani rabo wani Allah a ce yana da kaso a zuciyarka. Haka ɓangaren bautar Allah, duk wani abu wanda aka ce bauta ne, kar ka sake ka ba wani shi. Tun daga sallah zuwa sujjada zuwa azumi zuwa aikin hajji zuwa komai ana yin sa ne saboda Allah kadai. Kar ka sake wani ya samu kaso. In ka shiga tsanani Allah, kar ka kira wani Allah. Irin yanda jama'a suke yi, sai kaga mutum zai waɗi sai ya kira sunan wani Shehu. Shehun ya jima da mutuwa shekara ɗaruruwa, kuma wayansu shehunan fa su ne suka ce ma ai kiransu. Nan ta wani baiti wai idza masaka zamani yawman bi dhaimihi fanadi ayati janiya wa'id al-asri agisni faqad dhaqa az-zamanu bi ahli fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badri wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Wai in ka shiga tsanani, ka shiga wahala, ka shiga kaka na kayi, ka buga can, ka buga can, ba labari, fanadi sai kai kira ce ayati jani, wai ka kira shi, ka ji ba. Gashi Allah yana amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah yana cewa a ilahun ma Allah. Allah yana cewa wa iyyam saska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shafe ka da damuwa ba mai yayewa sai. Amma aka ce in ka shiga tsanani kai kiransa, wai ka ce a gazan mini, taimakanni, zamani yayi kunci da ma'abocinsa. Aka ce wai zo, wai sai ya zo ma da tausasawa cikin dukkanin al'amura manya-manya da suka gagara, shi sai ya zo da tausasawa. Sannan ya yaye ma duk abin da ke damunka. Sa'annan ya zo maka da alkhairai ta ko'ina. Duk wani damuwa da ƙaƙa na kayi, in ka shiga cikin ruwa, ka shiga cikin teku, sai ya ingije ma. Haka a wajen teku ne sai ya ingije ma, ya ture ma wannan damuwar. Dan Allah wannan ba shirka ba ne. Dan Allah wanda ya san tauhidi zai wannan. Dan Allah Wanda yake da tauhidi in ya ji tsanani ga Allah yake komawa. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din ko? Shine iyyaka na'budu din wa iyyaka nasta'inu din ai. Shine idza sa'alta fas'alillah din. Shine wa idza sta'anta fasta'in billah. Wanda yake da tauhidi, saboda duk wani wanda zaka kirawo babba, shi ma in ta matse masa ga Allah ke komawa, duk matsayinsa. Kuma annabawa idan suka shiga damuwa wa suke roƙa? Allah suke roƙa. Haka waliyai idan suka shiga damuwa ga ina suke komawa? Ga Allah. To dan me kai in ka shiga damuwa ba za ka koma zuwa ga Allah ba? Nan wani abu da za ka ji ana faɗi wai ai saboda kai baka da tsarkin da za ka je wa Allah. Ka ji ba? Baka da tsarkin da za ka je wa Allah. Shi yasa sai dai ka bi wannan, sai nan ka ji mutum yana kamanta Allah da bayi. Ai yanzu kamar shugaban ƙasa, ai baka isa ka tafi gurin, okay, Allah ne ke kama da shugaban ƙasa kenan. Shine mana. Allah ake kwatantawa, ai baka isa ka tafi gurinsa direct ba. Sai ka bi ta can, ta wancan office ɗin ka tafi ta can, sai an ma iso, sai an ma wasita. To kaga duk yana daga cikin rashin fahimtar tauhidi. In ka fahimci tauhidi, komai naka Allah kake nufata. Baka ta wani, ballantana ma ya ƙibiya ma. Hakan nan kuma Allah sai ka tsarkake shi gurin siffofinsa, gurin sunayensa, ba wanda ke kama da Allah cikin halitta. Duk wani kuma abu da zai zo ma a cikin zuciyarka Allah saɓanin wannan ne. Wannan shine. To kishiyar haka shine shirka. Menene shirka? Malam ya ce ashirku fil lugha, shirka a yaren Larabci, ya ce shine al-mukhalatatu wal musahabatu. Al-mukhalata cakuɗa abu, an gane, a sa abu a cakuɗa, a haɗa abu, a gwama abu, shashi ya shiga cikin shashi, shine al-mukhalata. Wal musahab haba, da kuma wato abokantaka, an gane, a haɗa abu a tare. Kamar yadda akan ce ashirkatu wa sharikatu, akan ce sharika shine kamfani. Kaga wannan ai share ɗinsa ya kawo, ko sai wancan ya kawo, sai aka haɗa. Kaga sun yi shirka kenan, sun haɗu. Shine mukhalatatu sharikaini, shine cakuɗuwar waɗanda suka yi tarayya. Wannan ya yi tarayya da wannan, wannan ya ba da kuɗinsa, wannan ya bayar, sai su haɗu, sun yi mukhalata. Kamar yadda akan ce a Larabci ishtarakna, bi ma'ana tasharakna. Ishtarakna ai mun yi haɗaka, mun haɗu. Tasharakna ai mun haɗu kenan, mun yi tarayya. Akan ce ishtarakar rajulani wa tasharaka wa sharaka al-akharu al-akhara, ko wa sharaka ahaduhuma al-akhara. Wato akan ce tasharakar rajulani, mutane biyu sun yi tarayya, ai tasharaka, an gane, ai sun yi gwamayya. Sharaka ahaduhuma al-akhara, ɗaya ya haɗu da ɗaya, kaga sun yi shirka kenan, sun haɗu. Hakan a Larabci akan ce tariqun mushtarak, ai alladhi yastawi fihi an-nas, hanya ce wancan yana biyowa, wancan duk ta nan ake biyowa, sai a ce tariqun mushtarakun, hanyar da aka yi tarayya kowa yana biyowa ta wajen, an gane. Wanda jami'insa akan ce ashrakun, akan ce shuraka, an gane, ashrakun ko kuma shuraka, wannan kenan. Amma a shar'ance idan an ce ashirk, Kamar yadda Imam Zahabi ya ta'arifin sa, ya ce huwa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ya zo a cikin hadisi shi ma. Yace shine ka sanya wa Allah kishiya bayan kuma Allah shi ya halicce ka. Ga wani abu na haƙƙin Allah sai ka kara wani a wajen, bayan kuma Allah shi kaɗai shine ya halicce ka. Malam ya ce zai iya yiwuwa a yi ta'arifin shirka a ce huwa an yasrifa al-abdu shay'an min anwa'il ibadati li ghayri Allah min asnamin aw awsanin aw ashjarin aw ahjarin aw insin aw jinnin aw quburin aw ajramin samawiyyatin aw quwan tabi'iyyatin wa ghairi zalika. Yace shirka shine ka juya bawa ya juyar da wani nau'i daga cikin nau'o'in ibada ga wani Allah. Wannan nau'i ne na ibada, haƙƙi ne na Allah, a nan ake so a ajiye shi. Kai kuma da ka zo sai ka ɗauke shi daga nan sai ka kawo shi nan. Ga a inda aka ce ajiye sai ka canja masa waje. A ɓangaren Allah ake so a yi shi kaɗai, kai kuma sai ka yi shi a wani waje. Ko ka yi shi a nan sai ka zo ka yi shi a nan kuma. Wa'anda kai ko dai gumaka ne, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba su. Shi yasa nan wani abu mutum sai ya kiyaye. Kaga ana maganar wani waliyi, wani waliyi, wani waliyi, farkon shirka wallahi akan waliyai ne aka fara. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗi cikin Bukhari cikin kitabut tafsir, daidai faɗin Allah Maɗaukaki, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Abdullahi dan Abbas ya ce haula, ya ce hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi nuh lamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna alaiha ansaban. Yace kaga waddu, kaga ya'uqa, kaga nasra, ya ce wannan duk sunayen bayi ne na ƙwarai, waliyan Allah ne daga mutanen Annabi Nuhu. Yayin da suka mutu suka bar duniya, sai shaiɗan yayi wahayi zuwa ga wayannan mutanen, ayi butun butumin su, a sassaka su, ayi design nasu haka. Sai kuma aka yi. A lokacin da aka yi, wanda suka yi wannan su ba sun yi ba ne ba fa dan su bautata musu, ba dan haka suka yi musu. Su sun yi ne saboda su ringa jin ƙwarin gwiwa gurin bautar Allah. Kila aka zo aka kafe, an zo nan a misali nan kamar wajen sallah ne, wadda lokacin da yake da rai a nan yake zama. Sai a zo daidai wajen sai a kafa gunkinsa. Wai saboda idan ka zo kai ma nan kana bautata wa Allah, in ka hango shi sai ka tuno yanda yake bautar Allah, kai ma sai ka ƙara zagewa ka yi bautar Allah da yawa. Don haka suka yi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce kwa haka aka sassaƙa inda suke zama, aka je aka sa duk gumakan. Ya ce ba a bautata musu ba, sai da wa'annan da suka sassaƙa gumakan suka mutu, sai wa'in suka zo daga baya, da suka zo kawai sai suka mayar da su gumaka. Kaga asalin abun bid'a aka ko asalin abun bid'a ne, Allah bai ce ba, Allah bai ce ba asali. Daman ita ai bid'a ana yi ne saboda akai mutuka gurin bauta. Duk wanda yayi bid'a zaka ji sanadiyyar yin shine yana so shi ya bauta da yawa. Niyya kenan ai, kamar yadda ɗaya daga cikin malama al-Imam Shatibi a cikin al-I'tisam yayi ta'arifinta, ya ce ma'anar bid'a shine tariqatun fid din mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala.
Yace wata hanya ce cikin addini da aka kirkiro tana kama da shari'a. Yace abin da ake nufi ga wannan hanya shine al-mubalagatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Akai mutuka gurin bautar Allah. Shi kuma Allah fa ba yayi ba ne fa saboda ayi da yawa fa. Ba taron yuyuyu Allah yake so ba. Shi yasa Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum akthar. Allah ya ce akthar, Allah ya ce ayyukum ahsanu amala. Kaga ahsanu Allah ya ce ba aktharu ba. Mafi kyau. Ɗaya daga cikin tabi'ai Fudail bin Iyad da ya zo yana karantar da ɗalibansa wannan ayar, ya ce ma'ana shine ayyukum ahsanu amalan, ya ce akhlasuhu wa aswabu. Suka ce ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabu? Yace innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban. Yace al khalisu idza kana lillahi azza wa jalla, was sawabu ma kana ala sunnah. Yace Allah da ya ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarrabe ku ya tantance wane ne daga cikin ku mafi kyan aiki. Sai ce ai akhlasu wa aswabu. Suka ce me ma'anar akhlasu wa aswabu? Yace idan aiki ya zamanto an yi daidai, ka dace da sunna, ba kai bid'a ba a ciki, amma bai kasance khalisan ba, ba dan Allah aka yi ba, ya ce ba za a karɓa ba. Ko da daidai kai sunna ce kai, ko da a ce sunna ce kai, ballantana ma a ce bid'a kai. Wai wani ya ce banza a banza layya da mushen jaki. Ko anya ku kun gane wannan Hausar? Banza a banza layya da mushen jaki. Yawwa, kaga jakin ma ko yana da rai ba a layya da shi. To kuma sai da ya mutu sannan aka zo aka yi layya da shi, aka ga banza a banza kenan ko? Eh, layya da mushen jaki. To ballantana a ce bid'a kai kuma ba dan Allah ba. Shi yasa idan na ga waɗansu ɗan bid'an suna bid'a, suna faɗin irin niyyarsu, sai in tausaya musu. Dan ka san har wannan zagaye da suke suna kewayawa, kada an ce ai da muka je daidai masallacin ɗan izalan nan mun yi wannan mun yi ka, wallahi ina jin wani yana faɗi sai na kalle shi, wallahi sai na ji tausayin sa. Ko kaga yanzu ba dan Allah yayi ba, to kuma bid'a yayi, kaga kamar yayi layya ne da mushen jaki. To ko sunna kai ba dan Allah ba, bakka da lada. Shine sai ya ce ba a karɓa aiki ko an yi daidai in ba a yi dan Allah ba. Sai ya ce sai an yi dan Allah kuma an yi daidai, shine ahsanu amala. Sai ka yi dan Allah kuma ka yi daidai. In kuma ka yi dan Allah shi ma ba ka yi daidai ba, ba akan sunna ba, ba a karɓa. In kuma ka yi akan sunna ba ka yi dan Allah ba, shi ma ba a karɓa. To kaga dole sai ya cika wannan sharuɗa. Shi yasa ga duk wanda ya san abin da yake ba zai wa Allah shirka ba, zai tsira tauhidi. Saboda in mutum ya wa Allah shirka, Allah baya gafartawa. Haka Allah ya ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, ay yushraka bihi, a hada shi da wani, ayi tarayya da shi, ko dai cikin aikinsa, ko dai cikin bautarsa, ko dai cikin sunansa, ko dai cikin siffarsa, baya gafartawa. Yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai haka ba, shi ma liman ya sha'u, ga wanda ya so.
Sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, faqad iftara isman aziman. Allah ya ce haƙiƙa ya ƙagi zunubi babba. Kaga Allah ya ce ya ƙagi, ya ƙirƙiri zunubi babba, saboda Allah ya tsawatar ya nuna wa bayi ba ƙaramin abu ba ne ba fa mutum yayi. Haka a wata ayar Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah ya ce Allah baya gafartawa a yi shirka da shi, yana gafarta abin da bai kai haka ba ga wanda ya so. Sai Allah ce wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka wa Allah, faqad dhalla, haƙiƙa ya bata, dalalan ba'idan, bata mai nisa can. Kaga ko da Allah ta yi faqad dhalla ya tsaya yayi ko babu alkhairi, sharri ne a ciki, amma sai da Allah ya ƙara cewa dalalan ba'idan, bata ne mai nisa. A wata ayar Allah ya siffanta wanda ya shirka wa shi. Allah ya ce kamar mutum ne ya waɗo daga sama tun kafin ya zo ƙasa, tsuntsaye suka yi yaga-yaga da namansa, suka kwabce shi, suka wabce shi, suka yi yaga-yaga tun a sama fa tsuntsu, wancan ya ja ƙafa, wancan ya ja kai, wancan ya ja cinya, suka yi yaga-yaga da shi. To yanzu da Allah, mutumin da aka ce ka siffanta kasancewarsa haka, ai ka san ya haɗu da bala'i. Ko kuma da ya waɗo daga sama, a maimakon ya zo ƙasa, kawai sai ya tafi can wani waje mai nisa ko ya zarce rijiya. Kaga ya waɗo daga sama ya zarce rijiya. Haka Allah ya siffanta wanda ya shirka da shi. Allah ya ce hunafa lillahi ghaira mushrikina bihi, ku zamanto masu kaucewa kowace shirka, ku karkata ga Allah kadai, kada ku karkata ga wani Allah ku yi wa Allah shirka. Sai Allah ce wa mai yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, faka annama kharra minas sama'i. Allah ce kamar ya silmiyo ne, ya watso daga sama kafin ya zo ƙasa, fa takhtafu at-tayr, sai tsuntsaye su wafce shi, shi kace-kace da shi. Allah ya ce au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sa'id, ko kuma iska ta jefa shi can wani waje mai nisa. To yanzu da Allah a rayuwa ta duniya ka auna wanda yanayinsa haka ne, kai ka san ya shiga dubu ba ya shiga uku ba. Wannan kamar Allah yana kwatanta ma yanayin wanda ya yi wa Allah shirka, Allah baya saurarawa. Haka daga cikin abin da za ka fahimci cewa lallai shirka wa Allah ba ƙaramin abu ba ne. Duk cikin halitta babu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, aka mun yi wahayi zuwa ga waɗanda suke kafin ka, la in asharakta. Allah ya ce wallahi da za ka yi shirka la yahbatanna amaluka, wallahi lallai da aikinka ya ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi da sai ka zamanto cikin asararru. Allah fa ya tsare shi. Kamar shine Bahaushe ya ce wato tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Wato ga wanda ya fi kowa Allah ya tsare shi, zai ba fa, saboda Allah ya nuna wa bawa, ya nuna min, ya nuna wa sauran bayi fa Allah baya saurarawa. Sai Allah ya dube shi ya faɗi abin. Haka Allah ya jero annabawa.
Allah ya jero annabawa, sai Allah ya ce walau asharafu la habita anhum ma kanu ya'malu. Allah ya ce da a ce za su shirka, to da Allah ya ɓata abin da suka aikata. In dai har Allah yana ya duba annabawa ya gaya musu haka, kai ka san lallai ba ƙaramin mummunan abu ba ne a wajen Allah, kuma lallai ka san cewa Allah ba zai ƙyale ba. Hakan nan daga cikin abubuwan da suke nuna ƙazantuwar shirka, hadisin da aka karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce lamma nazalat alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin qulna ya Rasulallah ayyuna la yazlimu nafsahu qala laysa kama taqulun wa lam yalbisu imanahum bi zulmin bi shirkin alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin da wannan ayat ta sauka, Allah yana yaban bayi na ƙwarai. Allah ya ce alladhina amanu su ne waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Sai sahabbai suka ce wa manzan Allah, ya Rasulullah, to waye daga cikin mu baya zaluntar kansa? Ko ila ka kai uku na dare ko baka yi bacci ba, ka zalunci kanka, ko in dai ba wani abu ai kake. Kila ka yi wani abu da dai bai dace ba, ka zalunci kanka. Kila ka yi kaza, ka yi kaza. Suka ce a waye daga cikin mu baya zaluntar kansa? Sai manzo Allah ya ce abun ba kamar yadda kuke faɗi ba ne. Sai ya ce alladhina amanu, da Allah ya ce waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Yace bi shirkin, da shirka kenan. Yace shin ba ku saurari zancen Luqman ba ne da ke gaya wa ɗansa, ya bunayya, ya ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka sake kai shirka ga Allah, inna shirka, lallai shirka, la zulmun azim, wallahi zalunci ne mai girma babba. Kaga nan kenan walam yalbisu imanahum bi zulmin, saboda shirka zalunci ne, zaluncin ma mafi girma. Allah yayi ka yi ma kaza, yi ma kaza, yi ma kaza, amma ka ɗau haƙƙinsa ka ba wani, ai kayi zalunci. Kaga daga cikin ayoyin da ko hadisan da suke nuna munin shirka. Haka wani hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayu dhanbi a'zamu inda Allah, wani zunubi ne mafi girma a wajen Allah? Aka tambayi manzon Allah, wani zunubi ne mafi girma, yafi kowanne girma a wajen Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya wa Allah kishiya alhalin Allah ne ya halicce ka. Wannan zunubin ya fi kowanne girma a wajen Allah. Haka hadisin da aka karɓo daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi, ya ce ja'a a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah mal kaba'ir? Qala al-ishraku billah. Qala thumma madha? Qala thumma uququl walidayn. Wani mutumin karkara ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce menene manya-manyan zunubai ne, babban zunubi mafi girma? Sai manzo Allah ya ce al-ishraku billah, shine kai wa Allah shirka, shine shirka wa Allah. Yace summa maza, sannan wanne? Sannan ya ce huququl walidaini, saba wa iyaye, wulaƙanta iyaye.
Shi yasa Allah ya haɗa bautarsa da biyayya wa iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Daidai nan sai na tuno nan wata kissa da na karanta a cikin Kitabur Rimah. A cikin Kitabur Rimah. Ka san a ka'ida na 'yan ɗariƙa, ka san a ka'ida na 'yan ɗariƙa sai ka so Shehu fiye da yadda kake son baba da umma. Shine ka'ida. Haka yazo cikin Ad-Durratul Kharida. Kaga dai an tambayi manzon Allah anan ko? Aka ce mal kaba'ir, yace al-ishraku billah. Aka ce masa thumma maza, yace huququl walidaini ko saba wa iyaye. Ai kaga ai bai ka shehu ba nan ko? To amma a ka'ida sai ka so shehu fiye da yanda kake son mahaifinka, fiye da yanda kake son mahaifiyarka. Kai suka ce fa idan aka samu baba yana kin shehu to ka bar baba. Sannan kuma ba shakka baba in ya mutu dan wuta ne. Na wani baiti aka ce wada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li huddin wa khulqatin. Aka ce wada'a mubghidan lahu. Shehi Lawuti yana kallo na. Aka ce wada mubghidan lahu, kaban mai kin shehu, walau kana walidan, ko da ya kasance baba ne, a wibinan ko kuma ɗa ne yake kin shehu ka bar shi. Aka ce wala tarkan, kakka sake ka karkata liwuddin ga soyayya wa hulɗatin ko cakuɗuwa da shi. To da aka zo gurin sharhi cikin Ad-Durratul Kharida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi As-Susi, aka ce wada'a mubghidan lahu, aka ce li sayyidina Abul Faidi Al-Khatmi Tijani, aka ce walau kana al-mubghid lahu walidan aw walidatan laka. Aka ce mai kin shi wannan ko ya kasance babanka ne ko babanka. Sai aka ce wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini illam yatuba min bughdihi. Aka ce wala raiba, ba shakka fa, ba kwakwanto, indana a wajenmu, annahuma, cewa da baba da baba, yamutani za su mutu kafirai ne, suna kafirai biyu, in lam yatuba, in ba su tuba ba, min bughdihi, daga kinsa. Shi yasa ai a wani baiti aka ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran. An gane, man sabbana, duk wanda ya zage mu, wa lam yatub, bai tuba ba, mata kafiran, zai mutu yana kafiri. To amma da zaka tambaye shi kace da Allah menene hukuncin wanda ya zagi sahabbai? To kaga ai nan ba zai ce ma ai kafiri ba ne ko? Eh to nan yanzu da zaka ce shehu ya fi sahabbai, sai ai mu ba mu ce ba, ka ce implication ɗin abin kenan ka faɗi ko? Eh wannan shine ake cewa wai albayanu bil fi'li aqwa min al qawli. To da nazo karanta wannan, da manzon Allah aka tambaye shi mal kabari, yace al ishraku billah. Aka ce summa maza, yace huququl walidaini. To sai na tuno nan labarin kissa da nace zan bayar a cikin Kitabur Rimah. Wai wani shehu ne ya tambayi muridinsa, yace wai da ni da babanka wa ka fi so? Wai sai yace wai kai na fi so. Sai yace ni ka fi so? Sai ce to yanzu da zan ma umarni ka je ka saro kan babanka, za ka yi min da'a? Sai ce ƙwarai kuwa, a yanzu ma za ka ga aiki da cikawa. Wai kawai sai ya tafi. Yana tafiya cikin dare ne, kowa ya yi bacci. Da ya tashi sai ya haura katanga. Yana zuwa sai ya samu baba da baba a gida.
Suna saduwa. Aka ce bai saurara sai baban ya gama saduwar ba. Kawai sai ya durƙusa, kawai sai ya saro kan baba. Yana zuwa sai ya wullar da kan baba a gaban Shehu. Shehu ya ce kai, ya ce kai can ka ai wasa nake. Sai ya ce ai ni zancen ka a wajena babu wasa a ciki. To wai daga ƙarshe ka san hikimar ba da wannan ɗin? Wai sai aka ce wai wannan ɗin nan ba babansa ba ne. Wai wani ne ya je yake yin zina da mahaifiyar. Shine sai aka yi wa shehun kashafi. Kawai sai ya hango, shine sai ya tura ɗan. To amma hikimar ba da kissa shine sai ka ji uwa ka iya kashe baba akan shi. Ai shi muridin shi ai bai san wani ne ke yin ai lalata ai da wannan ɗinsa ba. Shi kawai yanda ya ɗauka kan babansa ya tafi sarowa. Kawai shi abin da ya ɗauka kenan shi. Kawai ya tafi wannan saro kan baba. To shine nan da manzo Allah sallama ya ce mafi girman zunubi shine al-ishraku billah, ya ce sannan saba wa iyaye. Shi yasa wallahi malam, musamman waɗanda suke can waje, kada ka zo wani ƙato ya ringa cutar ka wai ya nema addu'a ko za ka samu takarda ko za ka yi kaza. Wallahi baccin sa yake, in Allah ya yi ma talala sai ka ga buƙatar ta biya, kai sai ka ci ta hanyar sa ne. Wala wani ko buɗe baki bai ba, kawai talala ne. Sanda nake Lagos, akwai wata baiwa Allah da ta zo ta ce a sani a cikin addu'a malam, ɗanta mahaifinsa mai kuɗi ne ya rasu ya ban musu arziki da yawa, amma ɗan ko gidanta baya zuwa. Ta shiga damuwa ta zo ta gaya mu, tana gaya mu, nace ba matsala, na ɗan yi mata addu'a dai haka Allah ya kaza. Tun daga sannan ban ƙara komai ba, wallahi ban yi ba, a gabanta dai na yi. Kawai a cikin sati na ɗaya na biyu sai ga ɗan ya zo har gidan. Kawai daga nan tana da wata ƙawa, kawai wai sai ta wai haɗa wai ƙawar da ni. Wai ita kuma ƙawar da ita wai da mai gidanta ne suke wai da matsala. To nan kaga irin nan, sannan kuma da na gama mata fa da ta ce malam ba za a yanka ba ne. A na ce ai wa'azi ya kama ni. Ai ta ce ai mu malaman da suke mana idan an yi sai an yanka rago. Na ga kai baka ce a yanka komai ba. Wallahi nan na zaunar da ita na ringa gaya mata gaskiya. To nan ka je ka kai wannan wani ƙato wani abu, wallahi in kana da mahaifiya, wallahi ka je ka siyo mata kaza ta ci, wallahi malam ka siyo mata kayan aka fruit ko wani abu ta ci ta nak, ta ce Allah ima albarka. Wallahi ya fi wani ƙato ya yi kwana 70 ya nema addu'a, wallahi. Eh, ƙarshen ta ma ƙazami ne ma kafin shi tsafta. Kuma wallahi wani ba abin da yake yi, wani ba abin da yake, baccinsa kawai yake yi. Wallahi baccinsa kawai yake. Eh, akwai wata tsohuwa, akwai wata tsohuwa da aka yi mata sata. Tsohuwa ce tana da jikoki da 'ya'ya masu arziki, in sallah ta kusa, wancan atamfa, wancan kaza, wancan kaza, da aka zo aka kawo iya sai aka sace. Iya sai ta je gidan wani malami, duk a wajejen unguwa ɗaya ne. To shi malamin ka san irin wannan ɗinmu na can arewa, kafin ka shiga tsakar gida akwai soro da ake yi, ƙila a yi ɗan ɗaki a soron nan, to a nan malam yake. Nan ta je ta gaya wa malam za a yi kaza, za a yi kaza, ya ce za a siyo zakaru.
Shi kenan kawai nan aka sai zakaru aka kai wa malam. Sai Allah ya taimaki iya. Da nan da ya ce idan ba su ji labari ba bayan kwana 3 ta dawo. Aka kai zakaru sai aka yi sa'a fa iya. Aka je malam ya shiga kewayawa, ya shiga ban ɗaki, ga kuma wannan ɗakin na soro. Ka san irin kaji idan ka zuba su koda a ce ka rufe kwano za ka ga ko cinya ta leko nan ko? Eh, kai ya leko ta nan. Kawai iya da ta je da ita da wata yarinya. Kawai tana ɗan shiga, malam ya shiga ban ɗaki. Kawai da ta dubi kajin nan kawai sai iya ai ta ce ai a ɗauko wannan a koma gida an fasa addu'ar. Kawai shi kenan iya nan ta sa wannan yarinyar ta tattara wannan kajin kawai suka koma gida. Eh. Eh. Shi kawai an masa farfesu ne, an soya. Eh, an soya, malam zai ci nama. Kaga kila iya san bata ci ba. Kaga yanzu zafi bi kenan ko? Ga zafin sata sannan kuma gashi nan nan wala kawai sai ta ce ai a tattara a dawo gida. To nan kaga nan wani wallahi ba abin da yake, ba wata addu'a da yake. Amma idan Allah yau mutum talala, to nan sai kaga ai wa ai buƙata ta biya. Ina ganin a nan za mu tsaya insha Allah. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, nan wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu. Eh, akwai wani sako da muke da shi nan wanda gaskiya ya kamata tabbas mu taka rawar gani. Ga duk wanda yake zuwa nan ko da yaushe zai ga nan akwai wani ɗan abu nan da ake sanya ƙur'anai haka, yawwa, wani ɗan gilas haka dogo. To nan za ku ga babu shi a nan, ya waɗo ne ya fashe, ya waɗo ya fashe. Irin wayannan taimakon wallahi nakan ciji yatsa. Mu ma yanda Allah ya ban mu nan muke a matsayin ustazai, baiwa ne Allah ya yi, kuma muna gode wa Allah. Amma irin wannan taimako, musamman irin wannan na sadaka jariya, nan mukan ciji yatsa. Ina ma muna da shi ne wallahi, saboda sanin mahimmancinsa. Dan yanzu a ce wani ya ɗauka ya ce a'a shi ga shi, ko ya ce yana da wanda zai yi a aikace ya kawo, ko ya ce a'a shi ga kuɗin aje a yi. Duk wanda ya zo ya karanta alƙur'anin da aka ajiye a wajen, wallahi kana da lada. Kawai kai dai kai saboda Allah. Kuma abin aibu ne a ce irin wannan masallaci wanda ko ni ina alfahari da shi, in na tsaya daga can na kalli yanda ake ginin masallacin nan, ka haura masallatai 40 baka samu kwatankwacin wannan ba. Faɗi da girma da ƙawata shi da abubuwa, amma a ce abin ajiye alƙur'ani shine babu, kaga wa abin kunya ne. To shi yasa a yanzu da Allah akwai taimako da muke nema na wannan abu da Allah da za a yi. Idan akwai wanda yanzu zai ɗau nauyin to ya mana bayani, in kuma haka mu tattara ne, jiya ma an ɗan tattara ɗan wani abu haka a haɗa a yi wannan abu. A yanzu dai muna so dai yanzu mu ji amsa, ko mu fara buɗewa ne na masu series 100-100 ko ƙila. Yaya na ga ba a motsa ba? A za a motsa. Ni na san za a motsa, tabbas za a motsa. Dan babu abin da yake burge ga irin nan masallacin. Kaga mu yanzu muna ginin masallaci, Amma yanda ake tafiyar da wannan aikin ko rabin rabin namu bai kai ba wallahi. Nan waɗanda suke nan ine musu zaton suna da imani wallahi. Duk wani taimako da aka tashi, na'am.
Wani ya ɗauki nauyin shi duka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ku yi kabbara dan Allah. Eh, daman Allah maɗaukacin sarki ya faɗi haka kuma yake. Shi jihadi akwai wanda qada na habahu, akwai wanda kuma jira yake yi. Eh, akwai wanda jira yake yi, akwai wanda ya ce ya ɗau nauyin gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ka yawaita mana irinsu a cikin wannan al'umma. Duk wani buƙata da yake da shi Allah ka fi mu sani, Allah ka biya masa. In yana da iyali Allah ka sanya albarka cikin rayuwarsu. In yana da ‘ya'ya Allah ka yi musu tarbiya ta addinin musulunci. Dukiyarsa Allah maɗaukacin sarki ka tsare masa ita. Allah ka ninninka masa, Allah ka buɗe masa hanyoyi na samu. Allah duk abin da ya nufata Allah ka shige masa gaba. Allah ka tsare shi sharrin mutum, sharrin aljan da kuma sauran duk waɗanda suke nan. Amma duk da haka ina ganin ya kamata a nemi taimakon ai masallaci ko? Shi ma ƙofa ne. Nan wani kai ya ce a'a ga wani alaji ya hana mu samun lada ko? Eh, kila wani ya ce ai ga wani alaji ya hana mu samun lada. Kaga haka sahabbai suka ce wa ƴan uwansu. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa masu dukiya sun tafi da lada. An gane, masu dukiya sun tafi da lada, suna sallah kamar yadda muke sallah. Kai duk da haka fa ga wani ya kawo 100. Allahu akbar, Allahu akbar.